A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko manzansa da shari'a da addini na gaskiya domin ya bayyana sa kan addinai baki ɗaya. Ya sanya shi mai shaida kuma mai bishara da gargaɗi, mai kira zuwa ga Allah da izininsa kuma fitila mai haskakawa. Ya sanya shi abin koyi ga duk wanda yake ƙaunar Allah da kuma fatan sakamakon ranar alƙiyama kuma yake ambaton Allah mai yawa. Ya Allah, kai salati kai taslimi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ka yi albarka a gare shi tare da alayensa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, a karatunmu na baya mun ji yadda malam ya koro mana tarihin garin Yaman da mulkin su tun daga ƙarni ko tun daga shekara ta 650 kafin haifi Annabi Isa. Muka ji bayani shekara ta 650 zuwa 115, sannan muka ji daga 115, shine na uku kenan, daga 115 zuwa shekara 300 bayan an haifi Annabi Isa. To yau kuma za mu shiga daga shekara 300 har zuwa lokacin da musulunci ya shiga garin Yaman. A wannan lokaci ne garin Yaman suka haɗu da matsaloli masu tarin yawa da fitintunu, wanda juyin mulki ya yi ta bibiyarsu, a zo a hamɓare wannan gwamnatin, a hamɓare wannan gwamnatin, da kuma irin yaƙunƙuna na cikin gida, yaƙin ƙabilanci. Dama akwai ƙabilu da yawa, to yaƙin ƙabilanci ya sa har sai da wasu daga waɗanda ba Larabawa ba suka samu dama suka zo suka ƙwace mulkin, suka ƙwace ‘yancinsu ko cin gashin kansu. A wannan lokaci ne ƙasar Rum ta samu dama ta shiga ta hanyar ko da taimakon mutanen Habasha, wanda wannan lokaci ne karo na farko da Habasha ta zo ta mamaye wannan gari na Yemen a shekara ta 340 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Sun samu wannan dama ko sun yi amfani da rigingimu da yake tsakanin manya-manyan ƙabilu Himyar da kuma Hamdan, wanda wannan ya sa Habasha ta samu ta zo ta shiga ta ƙwace mulkin hannunsu, ta ci gaba da mamayarsu ko ta ci gaba da yi musu mulkin mallaka har zuwa shekara ta 388, tsawon shekara 40 kenan. Bayan nan kuma Yaman suna ƙoƙarin su suka zo suka ƙara ƙwace mulkin, sai kuma bayan sun ƙwace mulki ne sai kuma wannan ibtila'i na tsatstsagewar wannan dam da aka yi musu, ƙaton dam, wanda dam ne mai babban tarihi, duk mai so zai iya bibiyar tarihin wannan dam ɗin, wanda asali an yi shi ne sakamakon da Yaman tana fama da ƙarancin abinci da yunwa da rashin ruwa. Sai aka samu wani sarki a wannan garin mai tunani kuma mai tausayin mutanensa, ya samu shawara aka gina wannan dam, wanda wannan dam ya sa Yaman ta zama wani dausayi da kuma kamar dai yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi musu ni'ima mai tarin yawa. Da a jazirar Larabawa sai da ya zama ba wajen da yake da ni'ima da wannan wajen sakamakon wannan dam ɗin. To lokaci bayan lokaci da suka kafirce wa ni'imar da Allah ya musu, suka yi butulci. Mana dai mulkin dai ya canza, abin da aka saba yi na tausayin mutane duk babu. Haka ga kuma yaƙe-yaƙe da ke tsakaninsu, wannan ne ya sa bayan sun ƙwaci ‘yancinsu to kawai sai wannan dam ya fara tsatsagewa, har zuwa lokacin da wata babbar ambaliya ta faru wadda Allah subhanahu wata'ala ya ambace ta a cikin Alƙur'ani, wadda ake ce mata ambaliya Iram, wadda ta faru a shekara ta 450 ko kuma shekara ta 451 bayan haihuwar Annabi Isa. Wannan ambaliya babbar musiba ce da ta samu mutanen Yaman, wanda duk manya-manyan ginansu suka rushe, Ya sa ƙabilu da yawa suka bar wannan gari, wasu kuma da yawa suka mutu, domin ruwa ne da ya zo duk manya-manyan ginansu ya dinga tafiya da shi, da duk wata dukiya da sarakunansu da shugabanninsu suka tara, duk ya zo ya tafi da shi. Idan Allah ya ambaci wannan cewar akwai mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya musu ni'ima, sai suka kafirce wannan ni'ima, sai Allah ya musanya musu da wannan manyan lambuka da suke da su da wasu lambuna waɗanda babu komai banda magarya da kuma wasu abubuwa kayan ci dai marasa daɗi masu ɗaci, sakamakon butulci da suka yi wa Allah. To sai a shekara ta 523 akwai wani ana ce masa Zunawas, Bayahude ne, to ya jagoranci wata gagarumar runduna domin ta zo ta yaƙi Kiristoci. Duk mai bin addinin Kirista, addinin da Annabi Isa ya zo da shi, to ya ta zo ne domin ta yaƙe shi. Ya zo garin Najran, ya yi ƙoƙarin ya kau da su daga kan masihanci, ma'ana addinin Annabi Isa, ta dole. Da ya ga sun ƙi, sai ya gina wani gagarumin rami, ya hura wuta a ciki, ya dinga jefa mutanen nan a cikin wuta har sai da ya kashe su gabaki ɗaya. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi ishara akan wannan a cikin Suratul Buruj, inda Allah subhanahu wata'ala yake iya faɗa, yake cewa: "Qutila ashabul ukhdud", an kashe ma'abota rami, annar zatul waqud iz hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Lokacin masihiyin masu bin addinin Annabi Isa ne na gaskiya, saboda bin Allah su ya ƙone su, saboda yana so ya kawar da su daga kan wannan addini na Allah subhanahu wata'ala. Da hadisi ma ya bayyana, hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan a cikin hadisin yaran da suka yi magana tun suna zanin goyo. Daga ciki akwai wannan kissa ta ma'abota rami waɗanda aka ƙona su. To wannan abu da aka yi wa mutanen ko aka yi wa Kiristoci irin wannan, ya sa ƙasar Rum, dama ita ce a lokacin daula mai kare addinin Kirista, to ya sa ƙasar Rum ta yi shiri domin ita ma ta ɗau fansa akan abin da aka yi musu. Don haka Rumawa su ma sai suka ƙara faɗaɗa yaƙi, suka yi wannan ɓangaren na garin Larabawa, tunda a nan abin ya faru. Suka je suka kwaɗaito ko suka taso mutanen Habasha, suka taimaka musu da kayan yaƙi da jiragen ruwa da manya-manyan abubuwa na yaƙi, suka ba su domin su zo su yaƙi Larabawa su buɗaɗa daularsu. Don haka an samu runduna ta mayaƙan sojoji kimanin 70,000, duk mutanen Habasha. Kun ga dabarar da Rum ta yi, saboda shiga cikin Sahara ba kowa zai iya ba sai baƙaƙen mutane waɗanda su ba yanayin da ba sa iya jurewa, musamman na zafi. Haka Roma maimakon su shigo da kansu, sai suka wakilta mutanen Habasha. Mutanen Habashan nan suka zo a cikin mutane, cikin sojoji sun kai kimanin 70,000, suka zo suka mamaye garin Yaman karo na biyu. Daman can sun taɓa zuwa sun ci garin Yaman su da kansu, ba turo su aka yi ba su Habashawa. Wannan karon kuma Rum ce ta taimaka musu, suka zo suka mamaye Yaman. Jagoran wani ana ce masa Aryat, a shekara ta 525 bayan haihuwar Annabi Isa. Wannan Aryat ɗin shi ne ya zama shugaba har lokacin da wani ake ce masa Abrahata, shugaban Habasha, ya zo ya yaudare shi, ya kashe shi, wanda a da ɗaya daga cikin kwamandojin yaƙi, ya zo ya kashe shugaban. Da ya kashe shi, sai kuma ya zama shi ne shugaba. Shi kuma wannan Abrahatan shi ne wanda ya jagoranci runduna domin su je su rushe Ka'aba, saboda tsabar makircinsa da kuma ɗagawarsa. Su aka fi sani da Ashabul Fil, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambace su Alƙur'ani: "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, To wannan Abrahata shine ya zo da niyyar rushe Ka'aba. To bayan da abin da ya faru na hadisa ko labarin giwa da suka yi ƙoƙarin rushe Ka'aba, to mutanen Yaman su kuma sai suka je suka nemi taimako wajen Farisa. Dama manyan dauloli a duniya a lokacin guda biyu ne, Farisa da Rum. Idan ɓangaren Rum sun zo sun zalunce ka, don a taimaka ma sai ka gudu wajen Farisa, sai su kama ɗauki. To mutanen Yaman sai suka ruga wajen Farisa suna neman a kawo masa ɗauki. Da suka zo aka ba su ɗauki, suka zo suka yi ta karawa da mutanen Habasha har sai da suka kori mutanen Habasha gabaki ɗaya daga garin Larabawa. ‘Yancinsu ya dawo, cin gashin kansu ya dawo a shekara ta 570 da jagorantar wani ana ce masa Ma'adi Yakrib ɗan Yusuf Ziyazin Alhimari, ɗan ƙabilar Himar. Haka suka mai da shi ya zama shine sarki a garin. Shi wannan Ma'adi ya kasance ya ci gaba da zama shugaba har sai da ya mai da ya jagoranci ko ya sanya mutanen Habasha ɗin can suka dawo su ne masa hidima, suka zama bayinsa, har ya zamana suna tafiya idan zai fita yaƙi za su fita tare da shi. Don haka suna nan suna nan sai suka kashe shi wata rana. Yana mutuwa shikenan mulki sai ya bar wannan gida na Ziyazan. Sai shugaban Kisra na Farisa kenan sai ya turo wani jagoran ɗan Farisa, ɗan can asalin ba Balarabe ba, ya zo Sana'a ya zauna. Ya sanya Yaman ta zama ita ce daula ko wani masarauta ce ta Farisa. Haka wannan shugabannin Farisawa suka dinga zuwa, suna zuwa, suna zuwa, in wannan ya mutu a turo wannan, in wannan ya mutu a turo wannan, har sai da na ƙarshen su ya zo, ana ce masa Bazan. Shi wannan Bazan shine wanda lokacin da musulunci ya zo shiga garin Yaman ya karɓi addinin musulunci a shekara ta 638 bayan haihuwar Annabi Isa. To yayin da ya musulunta shikenan sai kuma Farisa ya zama na bata da wani iko a garin Yaman, suka bar garin Yaman baki ɗaya. A nan za mu tsaya, da fatan abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wanda ya mutu kuma ya yi sunna. Abun bautawa ta kai zai ka zaman sunna. Idan wata kai waye Allah zai kai mulkin Fir'auna. Ya tsere da Sayyidina Musa da ɗan uwanta